Ina lallaɓa ki kuma ina bin komai a sannu. Ba zan taɓa yadda na rasa ki ba, Safina. Ko da a ce za ki ce ba kya so na, wallahi ba zan rabu da ke ba. Kuma zan yi ƙoƙarin yin yaƙi da duk wani wanda yake ƙoƙarin shiga tsakanina da ke.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda aka
Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa iya haƙura da ita ba wallahi.
Da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo.
Kana ina?
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo.
Hafsa, Hafsa.
Ya kake?
Lafiya lau.
Dama ina son ganin ka.
To ai gani.
To mu koma daga gefen can sai mu magana ko?
Ba zata faɗa da hujja kan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ya ɓoye hasara da gaba.
Aminu.
Na?
Ina so da Allah in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me yasa kake son Fina?
Saboda ita ce ta dace da tsari na.
Menene tsarin naka?
Me yasa kika tambaya?
Saboda ina so na san ta yaya zan yi na taimaka maka.
Good. Na farko ina son mace mai hankali, mai ladabi da biyayya, mai nutsuwa, mai kuma girmama na gaba da ita, sannan kuma uwa uba mai aji da kuma addini da tsafta. Kuma kin ga duk wayannan abubuwan da na lissafa ai Safina tana tare da su ko?
Haka ne. Yanzu kenan idan ka samu mace mai irin wa'innan abubuwan da ka lissafa za ka iya aurenta?